أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in yi magana ne akan wannan abubuwa da suke faruwa a Kano game da 'yan Kannywood da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa akan wannan ƙudiri da yake da shi na alkhairi. Kullum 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 muna cewa muna so a gyara mu, a zo a saita mu, mu zama kuma mutane kamar yadda kowa yake, ya zama babu wannan cece kuce. To amma malam ya yi kira akan a zo a zauna din, wasu sun fito suna ta cece kuce, bai kamata malam ya kira a social media ba ko a gidan rediyo ko a waye. To malam dai ya ƙara cijewa, ya daure, ya fito ya ce to ai shi ya ba takarda hannu da hannu, kuma sun yi waya da shi shugaban censorship board din. To idan ni ne malam ma ba zan fito ma in faɗa ba. Mun yi na me zan ce, na ba da takarda saboda gani na yi akwai mutane ƙasƙantattu wanda ba su kai malam daraja ba. Idan suka kira suka ce a zo, idan suka ce a zo yau ko kuma a zo yanzu, in Allah ya yarda garin nan koda ya kai da Kano zuwa Kaduna ko zuwa Abuja, idan ka lissafa tafiyan awa 5, to ka ƙara masa awa 1 a sama, ya zama awa 6. Shine shirye-shiryensu. To amma mutum mai daraja irin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ko da a social media ya kira, ko da a me ya kira dai, still ya kamata a je a girmama shi, sannan a girmama kiran da ya yi. To sannan da ya zo kuma ya faɗi ƙudurorin shi, abin da ya sa ya yi kiran. Ya ce ya yi kiran ne saboda mata da suke zuwa suna cewa fim suka zo, daga ƙarshe su zo su zama ba mutanen kirki ba. Abu na biyu kuma ya ce akwai ayoyi da ake ja a cikin fim, ko kuma wani mutum ya fito a liman, ko mutum ya ba da fatawa wanda bata yi daidai ba, wanda kuma wannan makasudi ne, abin da ya kamata a gyara ne. Amma duk da haka an ce ba haka ba. To an je, wasu sun je, na gani cikin wanda suka je din babu wasu da za a ce irin a cikin kaso 10 sanannun cikin Kannywood din, a kaso 10 babu kaso 1. To an ce Abdullahi Amdaz ya tashi magana. An ce ok, a ba da mutane, a ba da wanda zai yi magana. Suka ce Abdullahi Amdaz yi magana. Abdullahi Amdaz ina kyautata mishi zato ba tun yanzu ba. Har ina tunani ma Abdullahi Amdaz ya kamata kawai kaddaran Allah ce, amma ya kamata ya zo a malami, sai Allah ya kawo shi a cikin Kannywood. Sai aka ce tashi magana, kuma malam ya ce ya faɗi tsakanin shi da Allah. So da Allah, idan kai ne ko ke ce, zaka ji tsoron Allah ne ko zaka ji tsoron abin da mutane za su yi maka? Wanda na san babu wanda ya isa ya mishi abin da Allah bai mishi ba a wannan rayuwa, babu wanda ya isa. Sannan ba wanda ya isa hana shi abinci. Asali ma idan ma ya bar Kannywood din, misali aka ce ma misali an kore shi ya tafi inda zai tafi, ina da yaƙini insha Allah abin da zai samu ya fi nan alkhairi, saboda abin da yayi dan Allah. Sannan kuma dama ka sani, misali mu mun sani sana'a muke a cikin Kannywood, amma kuma akwai kurakurai da yawa a ciki wanda idan aka ce a ƙirga sama ba za su iyo ba. Kamar yadda shi Malam Ibrahim Daurawa ya faɗi wasu abubuwa daga ciki, to akwai wanda suka fi su ma. Ku kun sani, ni na sani, duka mutane da yawa sun sani. Sannan maganan mata, babu wanda ya so ya fito ya ce wannan mace da take fim mazinaciya ce ko fasika ce. Babu wanda ya sai ya faɗi haka, because shaidar zina tana da wahala, da dai abubuwa da makamancin haka. To amma dai zaka fito ka ce suna kuskure, because masu kuskure ne, kuma masu ƙin biyayya ma wani abubuwa ne na addini, because addini ya ce a mace jikinta gaba ɗaya al'aura ne, sai fuskar tafin hannunta, wasu ka ce da tafin kafarta. To yanzu kin fito kin sa ɗamammun kaya, kin yi waƙa, kin fito kin sa kaya, kin sa, me zan ce, kin bar kanki ba ɗan kwali, ko kuma in ce kin bar gashin ki a waje. Dan akwai mala'iku da malamai suka ce Duk gashi ɗaya mala'iku suna tsine mace in ta bar shi a waje ana gani, al'aura ne, sannan ta ɗama jiki. To, yannan kuskure ne. Sannan abu na biyu, shi fim da duk wacce macen da ka ce okay ta zo fim, ba za ka ji ta ce lokacin da ta ce tana son fim ba, babanta ya bata goyon baya 100% ba. Za ka ji ta ce ta yi, ta yi, ta yi, ta yi kafin ta shawo kansu. To wata fa ƙarya take yi, wala ba ta shawo kansu ba, haka take yin fim din. Ok, to abu na biyu shine a cikin yan fim din gaba ɗayan mu nan, dukan mu nan duka, aka ce yanzu waye a cikin mu wanda kanwar shi take balagagga take fim? Ba za ka iya kawo shi ba. Kanwar shi ta yi balaga kuma yar fim ce, ba za ka iya kawo shi ba. Ko kuma wanda yarsa ce ta balaga take fim, ba za ka iya kawo shi ba. To me yasa? Fine. To haka tun anan za ka gane akwai gyara. Yanzu misali sai kai malami ne, sai aka ce tana so ta zama malama, za ka barta da gudu, za ka yi, za ka ji daɗi ma. Amma yanzu duk wanda yake cikin fim, ya shi ta ce tana so, balagagga ta ce tana so ta yi fim, zai ce a'a, akwai matsala kenan ko? To abu na biyu ko na uku akan Abdul Sahir. Abdul Sahir, kamar yadda ka faɗa baka da aboki a Kannywood. Ok, to ok, mun yadda baka da aboki, amma ni to me kamar ka zama mun kamar aboki, because ka ɗauki kafan ka tun daga Kano ka je Zamfara aure na, ka zo Kaduna event ɗin aure na. So a maganganunka da kai akan wancan bidiyo da aka ce an kore ka an baka shekara 2, nake so in yi magana. Maganganunka a matsayin yadda ake tafiya a Kannywood da ake yin fim ba laifi ba ne gaskiya. In dai a matsayin yadda ake yin fim a Kannywood ne ka fito kuma kai wannan faɗakarwan, kai ma kamar yadda ka ce kai faɗakarwa, ba laifi ba ne gaskiya. Amma idan muka duba mahanga ta musulunci, laifi ne, because yadda ka fito kai maganan bai zauna a yanda ya kamata ya zauna ba, because abin da yake ake yi a fim kenan ai, sai an nuna laifinki sannan a nuna kuma abin da zaki zo ki zama a gaba. Shi kai yanda ka nuna, okay, mace kai ka neme ta kuma ka samu me kake so, ka waye, ka waye, ka waye, ka waye, okay. To amma da duk mace mai hankali, maganan ka, mace mai hankali za ta ce okay, to ni ma ina da saurayi kila mai yin haka, so ga kuma fa abin da zai zo ya faru gaba, zai je a wurin mai mutunci. Wannan gaskiya a al'adar Kannywood ko al'adar film industry, wannan ba laifi kai ba, maganar Allah. Idan kuma aka ce an kore ka, an cutar da kai, because baka yi niyan bari ba. So sannan kai ma kana cikin mutum na biyu banda Abdullahi Amdaz wanda cikin matasa tsaran mu da suke da nake kyautata mazatu, because kai ma kai karatun addini, Allah ne ya kawo ka ka zo har ka wannan. Kamar yadda malamai yanzu, shi Sheikh Ibrahim Daurawa, shi in so samu ne misali a ce ma a hana fim ɗin gaba ɗaya, amma sai ya ga okay, ba zai iya hanawa ba because bai da power, bai da ƙarfi da zai iya hanawa. Eh, so duk malami in so samun shi ne, burin shi ne a daina fim ɗin. To amma shi laifi aka ce dama kaman ka so, kamar kana shugaba a laifi a bayan abin da zai zama kaso uku uke. Ɗaya, ka yi ƙoƙari ka hana idan zai hannu. Idan ba zai hannu ba, ka yi ƙoƙari ka rage laifin. Idan ba zai ragu ba, to ka tsai da shi a iya inda yake, kar ya ci gaba. Kai achieving a mulkin ka. To Sheikh Ibrahim Daurawa yana so ya gyara wannan abin, ya ce okay, to ku faɗi meye ƙalubalen ku, mu kuma sai mu ga yadda za mu yi gyara. To ya ce okay, shi ga kan abin da yake so ya gyara. To amma fa akan abin da yake so ya gyara akwai abubuwan da suka ninka kan wannan abin wurin guda 50 ma. Idan aka fara kawo mishi, idan zai zauna da mutum mai tsoron Allah ya ce dan Allah dan Annabi, a menene matsalar Kannywood, kuma me abubuwan da ya kamata a gyara? Wallahi Allah ina ganin gyara kam za a sha wahala, don akwai abubuwa da yawa da yawa a ciki da ya kamata a gyara. To yanzu malamin nan da ya kira ya ce ku zo in nuna muku hanyar aljanna, dan Allah mai laifinsa? Idan da wanda ya kira ku ne ce ku zo in nuna muku hanyar duniya, za ku je. Misali dan siyasa ne ya kira ku ya ce ku zo, za a mun abu kaza, ga kuɗi. Wallahi ko ba takarda ba, ya sa wani ba ya kira unknown person ya ce ana so a ganin ku a guri kaza, wallahi za a je. Wallahi Allah za a je. Kuma manya-manyan da kake tunani su ma suna kan gaba, amma da yake wannan hanyar Allah ce, kaga babu mutane sosai a gurin. So ni dai kawai fatan mu anan shine Gaba ɗaya a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a haɗa, a ji tsoron Allah, sannan ba malam goyon baya ya yi aikinsa. Idan ko ba bashi ba, ya ce akwai wani hanya ko? To malam, idan ba baka ba, abu ɗayar hanyar nan. Eh, ina goyon baya ni ma 100%, saboda gyaran shi ya kamata a yi, ba a bar mu a kara zuba ba. So a yi gyaran, ina goyon bayan wannan gyara. Wannan kuma magana da ke, wallahi wallahi wallahi, idan yin ta zan yi, zan iya kai 2 hours ina yin ta. Wallahi wallahi, 2 hours. So yanzu kawai na yi shi ne, na yayyanki, na yayyanki, na yayyanki, amma dai kawai makasudin da wannan shine abu abin da malam ya ce. Malam ba zai samu hanyar bata ba, malam zai samu hanyar da za mu gyara ne. Malam soyayya ya fi kowa, ya fi duk wani ɗan siyasa san mu, saboda shi hanyar aljanna yake nuna mana, su kuma kawai hanyar duniya suke nuna mana. Su malam ya fi kowa son mu, malam yana son jihar Kano, malam yana son Najeriya, amma dai mu ba shi goyon baya kawai. Ni fata na shine a ba shi goyon baya yi aikin shi, a ba shi goyon baya. Kai kuma Abdullahi Amdaz, ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya baka abin da ya fi wannan. Allah ya cire ka a cikin ma sana'ar gaba ɗaya, ya baka abin da ya fi shi. Allah ya maka albarka, Allah ya ma zuri'anka albarka, Allah ya biya maka bukatunka. Malam kuma Allah ya ji kan iyaye, Sheikh Ibrahim Daurawa, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ma zuri'anka albarka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwar yin wannan abu da ka ɗauka niyyar yi. So mu dai a cikin mu na san akwai da yawa wanda suke goyon bayan ka 100%, 100%, 100% ake goyon bayan ka, amma akwai mutanen da su ko ba sa goyon bayan ka. Kamar ni, gaskiya shi laifi idan kana yi, ya kamata ka san kana laifi. Haka kun gani da lokacin ina ganiyar yin makeup, har mata ina makeup. So akwai wani video da na yi ina ma wata makeup, sai na yi posting, sai mutane suna ta kira na. A lokacin ganin su nake, wallahi ba ƙarya suke, ba masoya na bane wallahi. Gani saboda kawai ido na a rufe, ya zama a rufe kawai, ni ina kallon picture ɗina ne, kuma picture ɗin ma zai zama haga picture ma ne mara kyau, because to ka zo kana ɗaukan matar mace kana mata makeup, wanda kuskure ne, ba daidai ba ne. Ka zo kana namiji kana mace makeup, ba daidai ba ne. To an kira ni, an man text, amma ina ignoring. Wasu ma still yan cikin ma masana'anta kuma akwai wanda suka kira ni haka, still su ma suna suna ne, ko da ba sa sona, suna so su kara sana'ar saboda sun san za a yi zagi. So ni sai yanzu na gane, okay, dukkan wanda suka kira ɗin nan wallahi masoyana ne. Su kuma ina na san akwai wanda za su ga wannan bidiyo wanda sun kira ni kuma ban kira su na ba su haƙuri kuma na ce mai musu godiya ba. To yanzu dama ta zo, na muku godiya, Allah ya muku albarka. Kuma duka yanzu in ka duba page ɗina gaba ɗaya, ba bidiyo da nake mace makeup. Kuma insha Allah ni dai in mace makeup har abada, da yardar Allah, insha Allah har abada. In namiji ne wannan wani abu ne daban, zan iya yi, amma mace dai mata makeup, ni Mansur, har abada insha Allah. Na tuba, na tuban ma Allah, insha Allah ba zan sake ba da yardar Allah. Allah ya karɓi tuban mu, kuma Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullah.